Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar channel namu na Darul Furqan TV. Dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, to kada ka manta ka danna mana subscribe, domin za mu dinga kawo muku bayanan magunguna a musulunci, yanda za ku hada da kanku, da wa'azuzzukan malamai, tare da abubuwa da za su amfane ku a cikin wannan channel na Darul Furqan TV. Ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Kada ka manta ka danna mana like. Likin naku ita ce za ta ƙarawa wannan bidiyo ƙarfi domin mutane da dama su kalle ta.
Ni ca nake ma magana sai na Abu Talib zaka wanda gashi a cikin nan kuna gani har na yi rubutu kansa. Kun ta damuna in magana, in magana, na ce to ai in an raina kasuwa ba a yi mata sautu, kasuwar da ta isa ake wa sautu. Sai da kuke ta in magana kan sai na Abu Talib, na ce ga littafi Alƙaulul Galib, ku duba na 16 za ku gani. Littafi na 16, Alƙaulul Galib fi Isbati Imani Sayyidina Abi Talib. Wannan littafin yau shekararsa 21 da rubutawa. Ko arzinsa da na fito da shi na sake karanta wa jama'a shi, an shekara za ta yi 18. Don tun ina karatu a cikin masallaci ban fito waje ba, jama'a ta iya cikin wannan masallacin na Zawiyar Shehu Abdullahi suka suke. Tun anan na biya musu shi, ko biya shi ma za ta yi 20 ɗin. Gashi shine na 16, Alƙaulul Ghalib fi Isbati Imani Sayyidina Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa alayhi salam. Akwai kasida jiya da na fito da ita, ina ma da kwafinta, amma na sa a buga. Shi zai na Abu Talib waliyi ne wanda yake mukashafi. Har wannan shakkiyancin da a yau wasu suke a kansa duk an nuna masa. Ya yi kasida waɗanda nake yawan ba ja muku ita, duk amsa ya ba wa waɗannan gayyar masu zuwa suna kafirta shi. Wa abyatan nan ai ƙarshen baitin ne, na biyun ƙarshe ne. Ina ma da kwafinta, bai da ita ba ko kaga rashin himmaku. Yanzu wannan kasida kamata a ce na biya muku ita yanzu a nan. Na sa a murzo ta ran Juma'a raba muku. Sai na Abu Talib wali ne mukashafi a sairi a wilaya, ba ka samun mukashafin wali irin sai na Abu Talib. Hatta wannan maganganu da su Anas da su Mugira bin Shu'ba da sawan Mu'awiya kafa kwamiti aka rusa iyayen ma'aiki, aka ce yan wuta ne, aka rushe ‘ya'yan ma'aiki, aka halatta jininsu, aka ƙirƙiri rushe ma'aikin kansa. Kun gani da idonku, ga sunan hadisan da nake kawo muku. Nana Khadija ga ta mun karanta Buhari, masu ihu ya zuwa Sahihul Bukhari, a Sahihul Bukhari yana nan. Nana Khadija mushrika ce, bata imani ba, yana Bukhari, illa ita an saye ne, amma na fito da shi. Kaga wannan tatsuniyar Bukhari ya ruwato, an mun girme ta mu yanzu. To sai na Abu Talib ya zai tsira in ya zama ba su yi masa ba? Sai mu ji tsoro, sai mu ce bai shiga zirin ba. Shigarsa bakin miyagu suna kafirta shi ke tabbata mana cewa yana cikin layin managarta. Wa idza atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilu. In cikon gari a lamba kaji yana taba ni, wannan take nuna ni babba ne. Ina fatan kuna ganewa. Sayyidina Abu Talib ya yi mu'ujiza ko karama. Wannan baituka jiya na rubuta su, na fito da su, na ce ran Juma'a zan raba su a gun zikiri, domin in zan buɗe Darul Arkam da yanzu ga ta an kusa gamawa, ita nake son a biya a gurin karatuna na buɗe Darul Arkam. Ita ce wannan lamiyar ta Sayyidina Abu Ɗalibin alaihi salam da ya nuna mabayyaniyar karamarsa da kashafi. Tun a wancan lokacin ya yi raddin abin da za a yi shi har daga nan har busa ƙaho. A cikin kasida za ku ga abin mamaki da me ya faɗa, da me ya buɗe ta. A'udhu bi rabbin nasi, mana qul a'udhu bi rabbin nasi. In kana neman mai faɗa Ƙur'ani ya faɗa, Abu Talib. Dan sadda ya faɗi wannan qul a'udhu bi rabbin nasi bata sauka ba. Aya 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 sai da na fitar musu da ayar Qur'ani huɗu a maganganunsa. Qur'ani duk ya zo ya sauka, sadda ya faɗa duk ba ayoyin.
Kana neman mai faɗa Ƙur'ani ya sauka da faɗarsa ba tatsuniya ba, sai na Abu Ɗalib kenan. Sadda aka fidda su Shi'ibu Abi Ɗalib, aka tsare Annabi da sahabbai shekara 2, babu ci babu sha, an hana siyar musu, an hana siya gunsu, an hana auren musu, an hana aura gunsu, duk wani abu na zamantakewar rayuwa an yanke, an sa su cikin takunkumin rayuwa. Waye jagoranci wannan zaman takunkumi? Annabi ne jagora bi ɗabi'a komai, amma bisa ga zahiri shi kansa ma'aikin Allah a zamana Abu Ɗalib ya zauna. Don haka sunansa duk littafin da zaka koma zaka ji ana cewa Shi'ibu Abi Ɗalib. Shi'ibu Abi Ɗalib mai ma'anarsa? Wannan tsarewa, kurkukun talala da aka yi wa Annabi don a kashe shi da yunwa da ƙishirwa, shine Shi'ibu Abi Ɗalib. Saboda ƙarƙashin zamanar Abu Ɗalib manzo Allah ya zauna. Kuna jin wannan? Ita ce wannan? Ito, eh, lalle ita ce, ƙwarai kuwa. To kafin zo kanta, ba zai rufe ba dai ko? Dan muku wannan shimfiɗar, tunda ku kuka jero tambayoyi suka faɗo, dama kun dame ni ne magana ban ba. To yanzu na yi ku ji. Jama'ar Annabi, a wannan zama na Shibu Abi Ɗalib, ku ji wani abu. Idan kuka ga Annabi da abinci, Abu Ɗalib ne kawo masa. Ba wai wancan ba renonsa shekara tun daga shekara 9, shekara kafin annabta shekara 31 ɗauke da manzan Allah. Ai har bayan auren na na Khadija, Allah yadda da ita ya tsira da aminci gare ta, Abu Ɗalib shine ɗauke da hidindimun manzan Allah. Wannan sai na zo gun kwaban. Ku fahimci wannan karatu. To bayan an aiko Annabi aka shiga wannan rintsi, aka yi masa ɗaurin talala. A ƙarƙashin lamunin wa Annabi ya yi wannan rayuwar mawuyaciya? Sayyiduna Abi Ɗalibin alaihi salam. Ku ji da kyau. Sayyiduna Abu Ɗalibin alaihi salam bai yadda ya kwana a gidansa ba, duk da cewa shi yana da cikakkiyar biza ta ya zauna, ba shi a cikin wannan dokar ta ɓaci, ba shi. Ba shi. Wannan kuma shine irin hikimar rashin bayyana musuluncinsa da yi. Wa yake kai musu ɗan abin da ake amfani da shi har aka tsallake wannan tsauri? Shi yake kaiwa. A wannan rintsin har auratayya duk ya haɗa. 'Yan matan da suka isa samun miji, ya yi hanyar ya aurar da su da ƙimar da yake da ita. Ɗan abin duk da ake ci bayan na guzuri ya ƙare, duk Abu Ɗalib ke farautar sai kai. Da ba dan Sayyidina Abu Ɗalib da wasu ɗansa ba, a nan yunwa da ƙishirwa ta kashe sahabbai kaf ɗinsu, sai dai a tadda gawawwaki. Dan ya zama sakamakon wannan shine ɗan wuta. Duk wanda suka zauna a ƙarƙashin kanafinsa da kula sayan aljanna ne, kulluhum udulun ne, komai suka yi Allah ya yafe, banda shi, shi kaɗai wannan furfurar ba wan Annabi ba ne, ba ɗan uwan baban Annabi ba ne kawai, wan baban Annabi ne kuma wan na nesa. Farin gemu ne fat a kayakayansa, amma haka zai zo ya kwana gindin manzon Allah. A wannan in rana ake yana cikin ranar, in sanyi ake yana cikin sanyi, ruwan sama ne irin wancan nasu, haka zai dokar. In kaga ya fita daga shi'ib ya tafi nemo annab abin da zai sa baki da sahabbai, ko wani rintsi ya je ya warware, ko wani bai da lafiya ya kawo magani. Don a irin adalcin Allah ya zama ɗan wuta ne duk sauran yan aljanna banda shi, shi kaɗai. Duk yan shi'ibu yan aljanna ne. Abu Ɗalib kaɗai Allah ya rasa inda zai sa aljanna. Har aka samu mai faɗa yana cewa girman kai ne hana shi. Girman kai, ai ba mu ga mai girman kai ba irin wanda iyayensa suke faɗuwa su gaida shi. Sai ma sai na Abu Ɗalib faɗuwa yake gaida Annabi, tare da ba wan Annabi ba ne ko ɗan uwan baban Annabi, wan baban Annabi ne. Don ka iya zama ɗan uwan baban mutum sa'ansa. Mu muna da 'ya'ya, muna da ƙanne sa'annin 'ya'yanmu.
Za ka iya zama ma kana da ƙani ne, ‘ya'yanka sun girme shi. To dan kun fahimci wannan? Eh, ko da ke akasi ne, za a iya samun kai in ce ɗan ɗan uwa ya girmi ɗan uwa. Haka ne? Misali, Abu Ɗalib. Abu Ɗalib yana da ɗan da ya kusa sa'an ma'aiki, sa'an baban ma'aiki a ‘ya'yansa. Yana da wanda ya kusa sa'an baban ma'aiki. Eh, sai na Abu Ɗalib. Haka yake fitowa amma ya je tsuguna gaban annabi. Kai za ka iya wannan, kai da baka da girman kai? Wanda ya irin wannan shi ake wasafta da girman kai. Girman kai ne ya hana shi. Girman kai. Me cewa kazabtum wa baitullahi nubzi Muhammadan wa lam nunadil hawlahu wa nunadili wa nuslimahu hatta nusarra hawlahu wa nuzalan abna'ina wal halaili ga ta nan. Shi kake cewa girman kai. Girman kai. Gwano baya jin warin jikinsa. Baffannin kafa suna nan kai. Mun ga irin yadda kake mu'amala da su. Kowa ya gani, har nasiha na taɓa mai akan baffanninsa ya dinga girmama su kamar iyaye, ya san haka. Dan yau in ji shi yana cewa da Abu Ɗalib mai girman kai. Shi kuma Abu Ɗalib na shi yake biyayya ga ma'aiki. Wannan kasidar kadai abinda zan da halan ya ce baituka an ƙirga irinta irinta baiti zai 20,000 da yayi kawai a fagen dafa annabi da harshe kawai. Dafawa da harshe kawai yayi baituka za su yi 20,000. Ga daga cikinsu wannan wadda na ce zan raba muku ran juma in karanta muku ta domin akwai karama cikinta. Ba kuma ita kaɗai bace, karamominsa suna da yawa. Wanda zan na waro wannan da ambato kullum baituka biyu nake ja muku, ba ku san sauran ba. To ga raguwarsu. A'udhu bi rabbin nasi min kulli da'inin alaina bi su'in aw mulihin bi baɗili. Kula da wannan baiti. Yace a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsarin ubangijin mutane, min kulli da'inin alaina bi su'in, daga sharrin duk wanda yake sukan mu da mummuna. Suka da mummuna bai kai a ce maka kafi. Wanda Bukhari ya rawaito, ‘yan miya ta yi zaƙi suke ta faɗa kafiri kafiri, ce to ina haɗa ku da Allah, Allah ya bi mu. Wannan matsayin Allah ya isa take. Min kulli ɗa'inin alaina bi su'in aw mulihin, ko wanda yake kafewa ya ta nanata ana ba haka ba yana haka, bi baɗili, da magana ƙarya a kaina, ai ta yaɗa ta, ai ta yaɗa ta, ai to ya Ubangiji ina kai ƙara gunka. Da wannan ya fara. Da haka duk mai buɗe baki ce sannan Abu Ɗalib kafiri, ya ji wannan daga bakinsa. Dattijo ya gama ka da Allah, ya kai ƙarar ka gun Allah, ya maka Allah ya isa. Wannan kasida na same ta marji'i 21. A'udhu bi rabbin nas min kulli da'inin alaina bi su'in aw mulihin bi batili wa min kashihin. Ga karama a gaba wadda ta fita farko. Min kashihin yas'alana bi ma'ibatin wa min mulhiqin fid dini ma lam nuhawili. Aina uzu bi rabbin nasi min kashihin. Har yau muna kai ƙara gun ubangijin mutane. Kafiri ba cewa rabbun nasu, sai dai ce baya kai ƙara gun rabbun nasu, sai dai kai ƙara gun Lata ko Uzza ko Manata ko Yaguka ko Nasara. Amma shi na faɗa me? Bi rabbin nasi, kuma ta zama Qur'ani. Qul a'udhu bi rabbin nasi, to a'udhu bi rabbin nasi da haka ya fara ta. Sannan ba qul a'udhu kuma. Ha, to qul a'udhu ta sauka bayan haihuwa Alhassan da Husaini. A kansu ma ta sauka. A kansu ta sauka. Kuna jin wannan? Akan Alhassan da Husaini mai ta sauka? Qul a'udhu. Kun ga Madina ta sauka. Wa min kashin yas'a lana bima ibatin, yas'a lana bima ibatin, da magauci mai kullaci, alkashihu alhaqidu, mai kullacin da yas'a lana bima yake yaɗa aibi a game da mu. Ma'ana sai na Abu Talib mai yaɗa aibi kaina.
Wa min mulhiqin fid dini ma lam nuhawili, da mai riskan mana da addinin da ba a cikin sa muke ba, yake riskan da mu da wannan addini. Allah, muna kai maka, muna kai ƙarar din mai riskar da mu da wani addini da lam nuhawili, ba a cikin sa muke ba, ai lam na'amalhu, ba mu ba, ba ma cikin sa. To karama tana gaba. Sai da ya je da rantsuwa, na son ku lissafa. Kun ga ya ce wa saurin wa rabbi jami'in nasi. Kun ji rantsuwa ta ɗaya? Ina rantsuwa da ubangijin dukkan mutane. Na'in wa aqrabin azimil marasi aryahiyun kulakili. Ina rantsuwa da ubangijin dukkan mutane na kusa da na nesa, mai ƙarfin diraku, wanda yake aryahi ɗan dangi, kulakili jarimi. Rabbin nasu sifa ta aqrabu. Wannan duka sifofin na aqrabu ne. Rantsuwa take na ta ɗaya, yana rantsuwa da rabbu jami'in nasi. Wa rabbu jami'in nasi? Kun ji bai ce Lata ba, bai ce Uzza ba, bai ce Manata ba, bai ce Nasara ba, bai ce Uka ko ya Guka ba. Ya ce rabbi jami'in nasi. Wa saurin, ya ce rantsuwa ta biyu, na rantsuwa da mahaliccin dutsen Sauru. Wa man arsa sabiran, ina rantsuwa da mahaliccin dutsen Sabiru makano, wanda ya girke shi a gun da yake yanzu. Ku ji wannan. Wa irin wa raƙin fihi ra'in wa nazili, yana rantsuwa da ubangijin da ya halicci iru, dutse ne. Wa raƙin fihi ra'in wa nazili, yana rantsuwa da ubangijin da ya halicci duk wanda yake hawa dutsen Hira da mai saukowa daga kan dutsen Hira. Nan kina ce ga ma'aikin Allah. Da lokaci sai mu ta kirgar rantsuwar, amma mu ƙyale ta, mu tafi gun mu'jizar. Wa bil hajaril muswaddi iz yamsahunahu. Ku kula da wani abu, cewa ya min mulhiqin fid din ma lam nuhawili, da mai riskar da mu a cikin addinin da ba namu ba, ya kai mu ciki shirka kenan. Babban dalilin da zai nuna muku haka, ku duba rantsa-rantsan nan da ya jero har ya gama su, da me yake ta rantsewa? Gaba ɗaya hanifiya ce. Yana ta rantsuwa ne da me? Sha'airun lahi allati man yu'azima fa innaha min taqwal qulub. Ashe yana cikin atqiya'u da shaida Qur'ani. Tun daga fara rantsa-rantsan nan da nake son ku biyo mu da lissafi har mu kai ƙarshe, za ku ji duk abubuwan da yake faɗa. Sha'airu ne na Annabi Ibrahim, wanda shi ma manzo Allah da ya zo ginuwa ya kansu. Duk musulmi bai cika musulmi sai ya yi wannan ayyukan, wanda su ne mai addinin Abu Ɗalib da yake kai ƙara gun Allah ta wanda ya riskar da shi ga wani addini ba wannan da yanzu yake faɗa da bakinsa ba. Da haka mai sanya san addinin Sayyidina Abu Ɗalib, ga addininsa yana faɗa da bakinsa. Kafin a haifi kakan kakan Bukhari ya san kansa, ya san Allahnsa, yake faɗan addininsa. In ka ce Bukhari ya rawaito, ce ma hiya bi awwali qaruratin ƙasar hal Bukhari. Gun ya rawaito hadisi? Gun mutanen Madina. Labarin cikawar Abu Ɗalib a Makka, duk sahabban Makka ɗaya ba wanda ya san wannan cikawar. Shi mai ba da riwayar da ya ce babansa ya gaya mai, ba a taɓa jin babansa ya gaya wani ba. Shi kuma ko Annabi bai taɓa gani ba, shi kuma babansa bai taɓa gaya wani ba. Sanda Abu Ɗalib ya mutu ya rasu ma babansa mushiriki ne. Ba mu zo kan isnadi ba ko me ya tattauna zancen hadisi, amma yanda ga mu'jizar Sayyidina Abu Ɗalib yana raddi: min kulli da'inin alaina bisu'in, min kulli kashihin yas'alana bi ma'ibatin, min kulli kaza. Yana raddi da kansa. Iyarwa kawai nake. Masu taba Abu Ɗalib su ji amsa daga bakinsa. Ga addinin Abu Ɗalib daga bakin Abu Ɗalib. Bukhari yayi kaɗan ya ce shi zai faɗi mai addinin Abu Ɗalib. Abu Ɗalib na faɗar addinin kansa da kansa. Yana cewa wabil hajaril muswaddi iz yamsahunahu. Shafa hajarul muswaddu, alhajarul aswadu, shirka ce ko tauhidi? Tauhidi ne tun zamanin Annabi Ibrahim. Tun zamanin Annabi Ibrahim da Annabi ya zo ya yi mai ya tabbatar da wannan hanifiya ta mai shafar Hajar al-Aswad, tsotsarsa ma ba shafarsa ba.
Kuna je na faɗa muku addininsa, shafa Hajar Aswad da sumbantarsa aikin Annabi Ibrahim ne, aikin manzon Allah ne, ba shirka ba ce. Ku ji wannan. Idh yamsahunahu idza ktanafuhu bid-duha wal asaili wa bil baiti rukunil baiti min batni makkatin wa billahi inna Allaha laysa bighafili. Kun ga Alqur'ani, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Can nake Qur'ani ne ga ta awaka Abu Talib yana kuma mai faɗar addininsa shi cewa inna Allaha, daga addinin da ya kudire, inna Allaha laysa bighafili. Su ko ba su yadda ma akwai Allah ba, mushriki bai yadda akwai Allah ba. Ga Abu Talib na faɗa bayan rantsuwa da sha'air, kuma yana kama sunan Allah gaya, yana rantsuwa da shi, kuma yana faɗar sifa daga manyan sifofin Allah da mushrikai suke musa mafi tsananin musu. Ba ma magana gafalar Allah ba, su ba su yadda akwai Allah ba. Ga Abu Talib yana inna Allaha laysa bighafili. Ya ci gaba da lissafi na rantsuwa, wa maudi'i Ibrahima fi sakhri saldatan. Ca nake mauɗi Ibrahima nan annabi ya sunnata aje ai raka'a biyu. To ga addinin Abu Talib yana faɗa da bakinsa, daga ciki girmama wannan wanda shi ba ma batu yake na magana girma yake, amma annabi batu yake aje ma ai sujjada a gurin. Ashe addinin annabi ne wannan, ba addinin mushrikai ba ne. Wa mawdi'i Ibrahima fi sakhri saldatan ala qadamai hafiyan ghaira na'ili bi ashwadi bainal marwataini. A rantsarantsansa yana sako sa'ayi tsakanin me Safa'u da Marwa. A lissafin kuma abin da ke addinin da shi ne nasa, yana neman tsarin Allah daga wanda suke riskar da masa wani addini ba wannan ba. Gashi yana faɗar me sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aikinsa ne wannan, wanda ya gada daga kakansa Annabi Ibrahim, wanda ɗansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar. Kenan duk wanda ya ce masa mushriki za su yi shari'a a lahira. Dan gashi ya gaya Allah, ga addini na ina faɗa Allah, wanda duk ya riskar da ni da wani addini ba wannan ba, to a'udhu bika minhu, ina kai maka ƙararsa. Ku shirya magauta Abu Talib, ku shirya, kuna da aran gamar da tafi ƙarfinku, amma in kun tuba ƙofa na buɗe. Wa man hajja Baitullahi, daga ciki a rantsarantsansa yana rantsuwa da mahaliccin masu ziyartar ɗakin Allah. Bi rabbi man hajja, za ka yi ta ƙaddara rabbi rabbi ɗin can ta farko. Bi rabbi man hajja Baitullahi, masu zuwa su ziyarci ina ɗakin Allah. Ai su mushrikai gumaka suke zuwa su ziyarta, amma ziyartar ɗakin Allah aikin Annabi Ibrahim ce, aikin annabi ne, aikin mumine ne. Kina Abu Talib mumini ne. Da sai ya ce biman hajja asnaman, amma sai ya faɗi abin da ya dace da abin da Ƙur'ani ke faɗa, walillahi alan nasi hijjul baiti. Sai ya ce wa man hajja baitallahi. To ga ta fito an buga. Wa man hajja baitillahi min kulli muqbilin wa min mustaqirrin fi zaraha wa qafili. Ku taya ni duba wannan. Su kansu alhazai yana keɓantar su da ambato don a san ɗaya ne cikinsu. Ya ce wabil mash'aril aqsa mash'aril harami is salaku lahu fijajan ila mufdis shirajil qawabili wa tawqafihim Arfa fawqal jibali ashiyatan yuqimuna bil aidi sudurar rawahil. Da daga tafi da ake a Arafa, wa ake daga tafi Arafa? Allahu. Shi ma yana cikin masu mai daga tafi Arafa ga Allahu, dan gashi Allahu kawai yake faɗa, ba Lata ba Uzza ba.
Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma Yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki. Duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan nomba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki nomban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.